To masu bibiyan mu, wannan baiwa Allah da kuke gani mazauniya Rigacikun ne, sunanta Jamila Musa. Iftila'in da ya faru da ita shine an yi ruwan sama, gidan kusa ga gidansu akwai transformer. Sai mijinta ya fito kawai sai shokin ya ja shi har ya rasa ran shi. Daga baya kuma kamar ta shiga cikin kuncin rayuwa da kuma abubuwan da ba daɗi. To mun haɗa muku rahoto akan wannan.
Allah shi ne mahalicci wanda ya halicci kowa, ya halicci dukan komai. Sau da dama akwai abubuwan da ya halitta na jin daɗi da walwala a cikin rayuwa. Kuma Allah ba dan baya son mu ba, akwai hanyoyin da yake jarabtar ɗan adam, kuma kowane ɗan adam ɗin da jarabtar da Allah yake masa. Wata baiwar Allah mai suna Jamila Musa, mazauniya Rigacikun Kaduna, Allah ya jarabce ta da ita da 'ya'yanta na wutar lantarki ta ja mai gidanta, a inda sanadiyar wannan wutar lantarkin mijinta ya rasa ran shi. To kowane hali take ciki da kuma ɗaukin da take so a kawo mata, Malama Jamila ta muna bayani da kuma yadda abin ya faru da mijinta.
Mijina wutan NEPA ya kashe shi a Rigacikun shekaran da aka yi ruwan sama. Transformer ya kama da wuta. Da ya kama da wuta, muna bacci sai muka taso muka ga wutan, mun ɗauka a cikin gidanmu ne, ashe transformer ne. Shi ne nan sai ya fito zai kashe wutan gidanmu. Yana fitowa, mu ba mu san wutan transformer babban waya ya sauka akan wayan wutan gidanmu ba. Sai ya zo cire kashe wutan gidan a nan, sai kawai ya wutan ya ja shi sai ya mutu. Da wutan ya muka fito, yana kokuwan buɗe ƙofa, ni ma ina kokuwan buɗewa, sai ya tara kofan haka saboda ina da firgici. Sai ya ce kar ki fita. Sai na ce ɗakin ‘ya'yana ya kama da wuta. Sai ya ce ba ɗakin yaran ki bane, transformer ne. Sai muka fito haka, ni ina tsaye a corridor, shi ma yana tsaye. Sai muka ji koridon na spark. Sai ya zo haka, sai ya ce kai, bari in kashe wutan gidan nan kar gidan ya kama da wuta. Sai ya zo zai kashe, yana kicikicin kashewan kawai sai ya wani ƙara, ya yanke jiki ya faɗi. Na zo haka zan kama shi, ‘ya'yana na ɗakin su, sai suka ɓallo ƙofa suka fito suka kama ni. Da na kama shi ni ma da dukan mu mun mutu. Suna ja ni suna momi kar ki je, ina ku banni baban ku ya mutu. Kafin ya faɗi haka idan shi ya kama da wuta. Na zo haka muka kama shi duka da ‘ya'yana, har da ɗan shekara 3 da ɗan shekara 5. Mu muka kama shi, muka ja shi, muka kai shi ɗakin nasu. Ana nan ana nan, ƙanwa 'yar ƙanƙanuwan yarinya na ta dinga danna mai ƙirji, muna ihu ina mijina ya mutu, jama'a ku taimake mu, ba wanda ya shigo. Ƙauyen tana bai mutu ba, ina ku kira min waya, a kira min gidanmu, a kira min gidanmu, ba wanda muka iya kira. A nan dai daga ni sai 'ya'ya na wannan abu ya faru. Da faɗin shi da mutuwar shi bai yi minti 5 ba ya mutu. Muka zo aka mai ihu, aka shigo gidan. Da aka shigo sai ina kar ku shigo gidan, akwai shocking, akwai shocking. Sannan wani sai ya dabara sai ya ɗaga wayan wutan sai ya shigo. Da ya shigo sai ya ce matan oga menene? Sai na ce Musa ya mutu, ku duba min kamar Musa ya mutu, idan shi naga ya kama da wuta. Sai ya ce bai mutu ba. Yana ganin yadda halin da muke ciki sai ya fita da gudu, shi ma yana kuka. Sai ya je ya kira yan uwan shi. Da ya kira yan uwan shi sai suka zo, sai aka kai shi asibiti. Kafin a je asibiti ma ya cika. Muna zuwa asibiti aka taɓe shi aka ce ai ya rasu. Muna ta ihu aka dawo gida. Sai baba ne ya kira waya ya ce kan mu kwana a gidan don gidan risk ne, kar a ƙara dawo da wutan gidan ya ci gaba da shocking. Muka koma aka tafi gidanmu, a can aka yi jana'idan shi. Washe gari NEPAn suka zo, su sun tabbatar wutansu ne ya kashe mun miji, tun da shugaban NEPAn ya zo ya ce a kira ni a yi magana da ni, na ce ni ba zan iya magana ba. Nan dai yan anguwa duk suka ba da bayanai, a kowanda ya suma a layin, a kowanda ta fasa goshinta, duk anguwan an shaida ba wutan gidanmu ba ne, matsalan wutan NEPAn ne ya kashe shi. Amma ba wani matakin da aka ɗauka, ba wani abin da aka iya mana. Ga wahala muna ciki da 'ya'ya, makarantar 'ya'ya na suna tungani gurin makarantar, in za su tafi sai sun tsallake ruwa, in za su da sai sun tsallake ruwa, a kafa suke zuwa, a kafa suke dawowa. Na ɗauka musu da mai mashin. A haka dai yan uwa su ɗan taimakin wani in yi da kaina. Suka zo a ibtila'in ɗaukan mashin ɗin nan, mai mashin ɗin ya faɗa da su a rafin. Sai kawai sai na yanke ɗaukan mai mashin ɗin, sai su tafi da kafa. Yayi daga nan zuwa kawo makarantar da yake na marayu ne, in za su tafi a kafa su da a kafa. Yaran kullum a galabaita suke sakamakon ban da yanda zan yi ma in ɗauka yanzu mashin ɗin. A haka dai muke rayuwa muna mane. Ni yanzu barazanar da nake fuskanta kawai kayan mu ba kayan ma duk ruwa ya ɓata su. Wasu kayan mun fita da su kawai.
In mun ga ruwa zan bar gidan ne. Ni da na ce ma na haƙura da gidan kawai. Iyayena suka ce in yi haƙuri. Ni yanzu ina kiran masu taimakon gaggawa su taimake mu, su tausaya mana halin da muke ciki. Ni ko gidan ne a tausaya a canza mun, ko in bar gidan ko in bar anguwan, a tausaya min da 'ya'yana, abin da za mu ci ba mu da shi. Rayuwar da muke ciki, muna cikin wani tashin hankali sakamakon ban da miji, ban da uban da ke taimako na. Duk in ina da suwa ba zan zauna a wannan gidan ba. To ba ni da wanda zai taimake sai Allah kawai.
Kullum dai kiran mu ga hukumomin da irin waɗannan matsalolin suka shafa su yi ƙoƙari su kai ɗauki da kuma agajin gaggawa domin rage raɗaɗi ga waɗanda irin waɗannan iftila'in yake faɗa mawa.
To masu bibiyar mu, kun dai jiya da wannan baiwa Allah mai suna Jamila Musa ta yi bayani. To fatan mu kullum dai hukumomi waɗanda irin waɗannan abubuwan ya shafa su riƙa kula da irin wannan abubuwan. Dan saboda idan wannan abun ya shafi mutum, ba a san irin yanayin da zai kai ba. To mu dawo kan business. Dan Allah al'umma dai kullum muna ƙara roƙonku. Ɗan tallan nan da kuke bamu da ɗan MC nan da kuke bamu da sauran bukukuwa, idan kuka shiga cikin videos ɗinmu kuna ganin yanayin tallar da muke yi, ku taimaka ku bamu. Idan kuka bamu, shi zai ƙara bamu ƙarfin gwiwa mu kawo muku abubuwan ma da ba ku yi tsammani ba. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.